Wa muharriki fitani fihi, duk wata fitina da ta tashi a duniya tsakanin wani yare da wani yare, mu muka tada ta. Idan fitina ta tashi a duniya tsakanin wani addini da wani addini, mu muka tada ta. Kawai abin da muke yi, mu duba ƙasa, mu kalle ta, mu karanta wannan ƙasar, mu ga wace irin fitina ta dace mu cinna mata, sai mu cinna mata, mu koma gefe mu saurari sakamako. Ai yau kaga wannan yaƙin da ake yi a Gabas ta Tsakiya, idan ka tattara gaba ɗaya, Musulmai ne da asara, Yahudawa ne da riba. Muna ganewa? Asalin abin da ya kamata a ce dukkanin ƙasashen Musulmi kansu ɗaya, a haɗe suke, kalmar su guda ɗaya ce, haka ya kamata da nassin Alƙur'ani kuma da umarnin Allah. Allah Ta'ala ya umarce mu da haɗewa a guri guda, ya ja mana kunne cewa waɗanda aka ba littafi kafinmu, Yahudu da Nasara, kada mu kuskura mu yi musu ɗa'a. Ya kuma gaya mana abin da zai biyo baya na illa idan mun yi musu ɗa'a. Mun karanta da ku a wannan sura: Ya ayyuhal ladzina amanu in tuti'u allazina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin.
أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Wa kaifa takfuruna.
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله.
Wa man ya'tasim
ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Jazakallahu khairan. Idan muka ɗauki waɗannan ayoyin, ya ku masu imani, idan kuka yi ɗa'a ga waɗanda muka ba littafi kafin ku, Yahudu da Nasara, ya ruddukum ba da imanikum kafiri, za su mai da ku kafirai bayan da kun yi imani. Biye wa Turawa da biye wa Yahudawa yana mai da mutum kafiri. Nan da nan mutum zai wayi gari yana kafirci, ko ya sani ko bai sani ba. Shi yasa Allah ya ce: wa kaifa takfuruna, ku ya za ku yadda ku kafirta, wa antum tutla alaikum ayatullahi, bayan ana ta karanta muku ayoyin Allah, ana muku bayanin Alqur'ani, wa fikum rasuluhu, kuma ga manzon Allah a cikin kuma. A kaga a wancan aya, bayan Allah ya kira mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah, kada mu yadda mu mutu face muna kan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sai ce wa atasimu bi hablillahi jami'an, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, wala tafarraqu, kada ku yadda ku rarraba. Kada ku yadda ku yi me? Ku rarraba. A yau Musulmi sun rarraba ko ba su rarraba ba? Ƙungiya nawa ka sani? Kowa da inda ya sa gaba, kowa abin da yake daban. Bayan mu ne al'ummar da Allah ya yi mana tsari, kowa yana da gidansa, yana iya sallah a gidansa, amma aka ce mu zo masallaci mu yi sallah, mu yi jam'i don mu haɗe mai a wuri guda. Idan ranar Juma'a ta zo, kowa ya rufe ƙananan masallatansa, mu zo babban masallaci a bayan babban liman don mu yi Juma'a. Idan ranar Idi ta zo, kowa ya rufe nashi ya zo a taru wurin babban liman na Idi a yi sallah bayan shi, don ya nuna muna da jagoranci. Idan lokaci ya zo na aikin hajji, duk duniya a taru, limami ɗaya ya ja mu sallah gaba ɗaya musulmin duniya, don a nuna ma mu al'umma ce dunkulalla. Ba haka aka yi mana tsari ba? Amma duk da wannan abin da aka yi mana, Sai da muka watse muka tarwatse sakamakon bala'in kaidi da sharri irin na Yahudu. Idan ka kalli abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya a yau, a wayi gari a cikin rocket kuke cewa ko saruh, rocket da Iran take harbawa, ana kiyasta a cikin rocket 5,000, rocket 5,000 da Iran ta harba, to sama da guda 4,000 ta harba su ne a ƙasashen Larabawa musulmi masu sallah. Ka duba wannan bala'i ƙwarai kuwa, ka je ka bibiya abin. Babu inda ya fi shan wahala irin ƙasar Dubai, sai Bahrain, Saudiya ce ta uku. Za ka tambayi kanka, me yasa ake da saɓani tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Saudiya? Wata jarabawa ce Allah ya jarabci al'ummar musulmi. A zahiri za ka ga cewa ƙasar Iran ita ce ƙasar da take fito na fito da kafirai, amma a me? A zahiri. Amma haƙiƙanin al'amari kuma, aƙidar da suke ɗauke da ita, to sharrinta kuma bai gaza sharrin Yahudawan ba. Har ɗaya daga cikin magabata yana cewa duk sharri, duk bala'in da ba Yahude zai iya ɗanɗana ma a matsayinka na musulmi, ɗan Shi'a yana iya ɗanɗana maka shi. Babu ko shakka, muna yawan maimaita cewa suna zagin sahabbai. Ba kaɗai zagin sahabbai suke ba, har kafurta sahabbai suke. Har me suke yi? Kafurta sahabbai. Domin a gurinsu duk sahabbai ba ainihin ba ma musulmai ba ne bayan manzon Allah. Amma ba ƙasar Iran gaba ɗaya ce wannan ne aƙidarta ba. A cikin ƙasar akwai wanda suka ɗauki tafarkin sunna. Muna gane wannan? Akwai wanda suka ɗauki tafarkin Shi'a. Wannan abin da ka gani ba haka nan ya faru ba, aiki aka yi na dogon lokaci. Ai ka tambayi kanka, me yasa kullum ɗan Shi'a yake ambaton Husaini, baya ambaton Hassan? Da Hassan da Husaini uwa ɗaya uba ɗaya, jikokin manzan Allah ne, uwa ɗaya ta haife su, uba ɗaya ya haife su. Amma me yasa 'yan Shi'a suke son Husaini, ba sa son Hassan? Me yasa? Ka taɓa jin ɗan Shi'a wani abu ya taso ya ce ya Hassan, sai dai yawa ya Husain? Me dalili? Ya kamata ka tambayi kanka. Kuma falalar Alhassan ɗin mata ɗarin mana Alhussein, domin shi Alhassan har ya gaji mahaifinsa, ya taɓa zama sarkin musulmi. To laifi biyu Hassan yake da shi a wurin 'yan Shi'a. Laifi na farko, laifinsa na farko, bayan makiya Allah sun shirya cewa wasu su je su kashe Mu'awiya, wasu su kashe Aliyu, saboda suna ta rigima tsakaninsu, a samu sauƙi. Waɗanda suka je kashe Mu'awiya ba su yi nasara ba, amma waɗanda suka je kashe Aliyu sai suka yi nasara, sai Aliyu sai ya shahada. Sai aka yi wa ɗansa Alhassan mubaya'a, ya zama sarkin musulmi. To shi kuma Alhassan mutum ne da baya son rigima, baya son tashin hankali. Ana ganin zai naɗa sabon yaƙi, ya ci gaba da yaƙi da Mu'awiya a madadin mahaifinsa. Sai ya zo da wani abu baƙo wanda ba a yi zato ba. Ya hau bisa dokinsa, ya tafi har inda Mu'awiya yake, ya same shi, ya ce, "Kai min alkawari za ka yi hukunci da littafin Allah cikin musulmi." Ya ce, "Na yi ma alkawari." Ya ce, "Kai min alkawari za ka yi wa al'umman musulmi adalci." Ya ce, "Na yi ma alkawari." Ya ce, "To, tun da ka ɗauki wannan alkawarin, ni kuma na yi maka mubaya'a. Ni na sauka a sarkin musulmi, yanzu kai ne sarkin musulmi guda ɗaya a duniya, domin kan musulmi ya haɗu." Kuma wannan bushara ce fa ta manzan Allah, domin tun yana yaro Alhassan yake da alamomi na shugabanci da alamomin girma. Wata rana manzan Allah ya gan shi yana tafiya, sai annabi ya ce wa Hassan, "Inna ibni hadha, inna ibni hadha sayyidun." Kun ga wannan ɗan nawa shugaba ne, jagora ne, dattijo ne, akwai malamihu, akwai alamomi na jagoranci tattare da shi. La'alla Allah an yusliha bihi baina fi'ataini azimataini minal muslimina. Allah zai sulhunta dalilinsa tsakanin wasu manya-manyan ƙungiyoyi guda biyu na musulmi da ke faɗa da juna. Dalilin Alhassan Allah ya kashe wannan fitina tsakanin Mu'awiya da Aliyu dan Abi Talib. To.
Wannan shine laifinsa. Me yasa ya yadda aka yi sulhu? Eh, wannan laifin yana ba za su taɓa yafe mashi ba, ba za su yafe mashi ba. Shi yasa ko 'ya'yansa da jikokinsa ai suna nan, ba sa magana su, 'ya'yan Husaini kawai suke magana. Wasu malamai suka ce yana daga cikin abin da ya sa Majusawa, wanda shi Husaini an kashe shi ne a ƙasar Iran, yanzu haka inda aka kashe Husaini yana yankin ƙasar Iran, da suke magana Husaini Husaini, su suka gayyato shi. Ba wai an kashe Husaini ba ne cikin sahabbai, cikin tabi'ai a garin Maka, Madina, a'a, sai da suka gayyato shi za su yi mai mubaya ya zama sarkin musulmi, suka yaudare shi suka kashe shi. Wannan shine abin da ya faru. Wannan abin duka Yahudawa suke tsara shi, amma su za su koma gefe su turo wani a cikinku ya zo a yi da shi. A da ba mu da wannan aƙidar ta Shi'a, sai da Yahudawa suka yi ta'asisinta. Idan sun ga za ta yi ƙarfi, sai su rage mata ƙarfi. Jama'a, muna ganewa? In sun ga abin ya yi fuwu zai ɗaga, sai su rage masa ƙarfi. Suna amfani da wannan ɓangarancin na Shi'a suna rusa al'ummar musulmi. Da Iran aka yi amfani, Iran fa, da ita aka yi amfani aka rusa Iraki. Da Iran aka yi amfani aka dagargaza Siriya, ƙasa mai ƙarfi na biyu a yankin Larabawa. Sai da suka rasa janar na soja, janar 80 da wani abu, janaral na soja wanda ya mutu a faɗan Siriya. Za ka Iran, e, meye alaƙa ku da Siriya? Siriya ƙasa ku ce? A'a. Amma saboda shugaban ƙasan ba Alawiye ne, nasu ne, suka tura manya-manyan sojoji da makamai kada gwamnatin ta faɗi. Aka yi ta gwabza yaƙi sama da shekara 10. Aka samu janarori da dama banda ƙananan soja suka ainihin mutu. Wannan banda abin da suka yi a ƙasar Lebanon na assasa Hezbollah, ko ka ce Hizbu Shaitan. Ita ma ƙungiya ce da ba ta iya barin musulunci ya yi ƙarfi. Shi yasa sira'u, rigima ba za a daina ba, ba za a daina ba. Su ne suke da irin Huthi ɗin nan da kaga ana faɗa da su a Yaman, masu kai hari Saudiya. Babu ko shakka laifin mu Saudiya a wurinmu, ko abin da muke fahimta, shine yadda take da rauni. Me yasa Saudiya take da rauni da ba za ta iya fuskantar matsalar Yahuda wannan ba? Wani malami na shi muke wannan tattaunawa, ya ce kaga sojojin da suka zo Najeriya, ya ce to sanarwa suka yi gasu nan zuwa sojojin Amerika. To wanda suke zuwa Saudiyan ma sanarwa suke. Akwai bakon da zai baka labari zan zo, ka yadda in zo? Akwai wanda kawai zuwa zai yi. Ba san ko kuma yinta ba. Bi ma'ana baka isa ka ce kar su zo ba, ko ka faɗa ba za su bari ba, za su fake da sun zo wani abu ne ƙasarka. Waɗannan Yahudawa sun wuce yadda kake tsammani, sun kama duniya haka. Hatta Turawan ba daɗinsu suke ji ba, tunda da kanku kun san akwai zarge-zargen harin da aka kai America September 11, Yahudawa suka tsara shi. Jama'a, muna ganewa? Idan su ƙasa ta nemi wani abu ba a yi masu ba, sai su karya ƙasar. Shi yasa suka ce nahnu batharnal khilafa baina kulli wahidin wa ghairihi fi jami'i aghrad al-umamiyyin ash-shakhsiyyah wal qawmiyya bi nashr at-ta'assubat ad-diniyyah wal qabliyyah khilal 20 qarnan. Wa min hadha kullihi tataqarraru haqiqa hiya anna ayya hukumatin منفردة لن تجد لها سندا من جارتها حين تدعوها إلى محاربتها ضدنا. نحن أقوياء جدا، فعلى العالم أن يعتمد علينا وينيب إلينا. Suka ce mu Yahudawa mun zauna mun duba, laqad batharnal khilafa, mun yada saɓani, baina kulla wahidin wa gairihi, saɓani tsakanin wannan da wannan, fi jami'i aghradil umamiyina, a cikin dukkan garuruwan waɗanda ba Yahudawa ba, Larabawa ne, a Turawa ne, in dai ba Yahudawa ba ne ku, suka ce mun yi aiki mun jefa muku saɓani. Kuma wani irin saɓani?
Suka ce bi nashri ta'assubati diniyati wal qabaliyya, mu muka jefa saɓanin addini, bambancin aƙidu, bambancin kaza, wal qabaliyya, da kuma bambancin yare. Kaga mutum yana yaƙar ɗan uwansa dan kawai yarensa ya saba. Kamar ka ce kwana nawa kuka yi kuna wannan aiki? Suka ce khilala 20 karnan, sai da muka ɗauki ƙarni 20 muna yi. Ai an san ƙarni 20, shekara 100 sau nawa? Sau 20. Suka ce, kamar an tambaye su, me kuke so ku cimmawa? Suka ce wa min hadha kullihi tatakarraru haqiqa, duk a cikin wannan abin da muka yi abu ɗaya muke nema. Hiya anna ayya hukumatin munfaridatin, duk wata ƙasa ita kaɗai, lan tajida laha sanadan min jaratiha, ba za ta samu taimako daga makwabciyarta ba a lokacin da ta da'uha ila muharabatiha diddana, a lokacin da take gayyatar ta, Amerika ta kawo min hari ko Isra'ila ta kawo min hari, maimakon ɗaya ƙasar ta dafa mata, to sai ya zama dama kafin mu kawo harin sai mun haɗa su faɗa. Ana gaba tsakanin Iraki da Kuwait, mun haɗa faɗa. Ana gaba tsakanin Iran da Iraki, mun haɗa faɗa. Ana gaba tsakanin Saudiya da kaza, mun haɗa faɗa. Bayan mun gama haɗa su faɗa, a lokacin da muka zo za mu yaƙi ɗaya, to sauran daɗi za su riƙa ji za a yaƙi ɗaya. Ba haka ba ne? Suka ce hina ta da uha ila muharabatiha diddana, a lokacin da ta gayyace ta, zo ki taimaka min, an kawo min hari. Ai za ka yi mamaki, Isra'ila ba su wuce 7 miliyan ba, a kewaye da su akwai Bahrain, akwai Jordan, akwai Syria, akwai Misira, Egypt, da sauran ƙasashe. Misira kaɗai tana da mutum miliyan 100, su kuma ba su kai miliyan 10 ba. Don Allah ba za su iya murkushe su ba? Amma suna kallo ana dagargaza Falastinawa, suna kallo ana dagargaza kudancin Lebanon, babu abin da za su iya yi. Ya kace su ce a yi addu'a. Haka Allah ya faɗa? A'a, Allah cewa ya yi wa inistansarukum fi dini fa alaikum nasr.
وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق.
Allah ta'ala ce idan ‘yan uwanku musulmi ana yaƙi da su, inistansarukum, idan suka nemi taimakonku, fa alaikumun nasru. Allah ya ce ya zama wajibi ku kai musu ɗauki. Ya zama wajibi ku kai me? Ku kai musu ɗauki. Yanzu don Allah, Iran da take harbin Saudiya, Saudiya za ta kai wa Iran ɗauki? Zai yiwu? Bahrain za ta kai ɗauki? Gaba ɗaya babu wanda zai kai ɗauki. Ba za su yi ba, saboda kafin nan abin da ya shiga tsakaninsu ba mai daɗi ba ne. Bayan Allah ya ce wa inistansarukum fi dini fa alaikumun nasr. Babu ƙasar da aka yi amfani da ita aka cutar da musulunci kamar Iran. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ita ce a wannan tsakanin, to ita ce tafi haifar da matsala. Amma a zahiri kuma za ka ga tafi cacan baki da waɗancan, za ka ɗauka faɗa ne tsakaninsu, amma hakikatan suna da abubuwa. Domin yanzu ba Yahude ya fi ɗan Shi'a walawa a Iran. Ba Yahude duk da wannan rigimar ya fi shi walawa, saboda wannan aƙidar tasu daga Yahudanci take. Su suka ɗora su a kanta, suna amfani da su lokacin da suka so, suna kuma nitsar da su lokacin da suka so. Don haka wannan rigima, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce ƙarshen duniya wuta ce za ta taso daga Gabas ta Tsakiya sai ta cinye duniya. Daga ina? Gabas ta ina? Daga wannan wurin. Babu inda ya kai wannan wurin yawan musulmi. To kuma duk inda ka ga an kashe mutum, to babu ko shakka dai rigima ce tsakanin Iran da ainihin sauran ƙasashe. Kuma asalin rigimar ta aƙida ce. Yana da kyau musulmi ya je ya san aƙidar Shi'a. Musulmi ya san me aƙidar Shi'a. Yanzu haka da muke magana da ku, za a ga garin nan an ɗan ɗauki wasu matakai.
Saboda yunkurin da suke da shi da Ramadanan nan na tada hankali, su akan haka suka ginu. Misali, Najeriya, mu ne muka kashe musu shugaba? Nan ne aka kashe shi? To me laifin nan? Mu me laifin mu? Ana ganewa? Yanzu da azumin mu ka zo ka tada mana fitina, ka taimake mu? To haka suke. Wannan yana nan. Illa dai har yanzu akwai masu fahimtar idan wani abu ya rikice na rigima kuma tsakaninsu da Yahudawa da Majusawa ana faɗa, to sai ka dafawa Majusawan, in an gama can kuma ka zo ku yi naku. Ko ba haka ba? Domin wannan saɓanin da ka gani, wallahi su suke yaɗa shi, Yahudawan nan. Suka ce a lokacin da wata ƙasa ta yi gayyata a taimake ta, lan ta ji da laha sanadan min jaratiha, ba ta taɓa samun makwabciyarta da za ta dafa mata don a yaƙe mu. Sai suka ce nahnu aqwiya jiddan. Yahudawan suka ce mu masu ƙarfi ne sosai. Fa'alal alami an ya atami da alaina wa yuniba ilaina. Duniya ta zo ta dogara da mu, duniya ta dogara da mu. Ka duba ga Isra'ila. Duk wanda ya san Isra'ila lokacin da ta zo 1943 ko 1945, aka zo aka cusa su da ƙarfi, aka ɗebo su daga wani wuri fa, daga wani wuri aka ɗebo su. 1940 babu Israel. Daga 1943 aka fara kawo su a matsayin waɗanda Hitler ya kacaccala ana nemi su wurin zama. Aka kawo su aka zuba su a Gabas ta Tsakiya. An zuba su ne da manufa, akwai ranar da za a yi amfani da su. A hankali suna ƙwace ƙasar Falasɗinu da taimakon Turawa, a hankali a hankali. A yau an waye gari 'yan ƙasa an ban musu wani ɗan zirin da ake ce ma zirin Gaza. An ƙwace ƙasar kuma shikenan, kuma duniya tana me? Tana kallo. Akwai wani littafi da ake ce mishi Haqiqatul Yahud. Me sunan littafin? Haqiqatul Yahud. Wa su wane ne Yahudawa? Idan ka karanta wannan littafin za ka ga yadda suka kama midiya. Shi yasa suka ce ba za mu bari labari ya isa zuwa ga duniya ba, maƙiyinmu a ji sautinsa a duniya ba, face sai labarin ya biyo ta wurinmu. Na ji ba ku gane maganar nan ba. Duk labarin da zai isa duniya a ji, sai mun tace shi, abinda muka so duniya ta ji shi za ta ji. Yanzu ka gaya man wani gidan jarida wanda ba Yahuda suke da shi ba. Ina nufin manyan jaridun duniya fa, ba jaridun gida masu zagin juna ba, jarida ta gaske. Ko da ka ga wani bature a kai, to ɗan aiki ne, Yahudawan nasu ne. Muna gane wannan jama'a? Yahudawa wata irin al'umma ce da Allah da kansa ya ba da shaida cewa ya ba su basira. Ya ba su me? Ya ba su basira. A cikin halittun Allah kakaf babu wanda ya kai taurin kan ba Yahudi. Taurin me? Taurin kai, a ce mutum mai taurin rai. Wanda na san duk muna da labarin mutumin da ya zo wajen manzan Allah. Ba Yahude ne, ɗaya daga cikin malamansu, ya je wa Annabi tambayar ƙure. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat. Allah ya ce ran da zai canja ƙasa ya canja sama ya kawo sabbi, a ranar ina mutane suke? Annabi ya ce fi zulumati dunal jisri, Allah zai sanya su cikin wani duhu a ƙarƙashin gada. Ya sake tambayan Annabi, faman awwalun nasu ijaza, waye farkon shiga aljanna? Annabi ya ce fuqara'ul muhajirin, talakawan da suka bi Annabi aka yi hijira, su ne farkon shiga aljanna, su Allah zai fara sallama, sun fi kowa wahala. Ya ce fama tuhfatuhum hina yadkhuluna aljanna, menene kyautar da Allah zai musu in sun shiga aljanna? Annabi ya ce mishi za a ba su ziyadatu kabidin nun, hantan kifi Allah zai fara ba su a matsayin farfesu ko abincin hantan kifi. Sai ce fama ghidha'uhum ala ithriha, in sun gama cinye wannan sai me za a ba su? Sai Annabi ya ce mai yunharu lahum thawrul janna, za a yanka musu wani sa na aljanna wanda yake kiwo a cikin aljanna. Sai wannan ba Yahuda ya ce wa Annabi sadaqata, kayi gaskiya. Kenan ya me? Ya sani, ba jahili ba ne.
Sai ce, to zan tambaye ka tambaye da la ya alamuhu illa nabiyyun, illa rajulun, illa nabiyyun aw rajulun aw rajulani. Zan ma tambayan da babu wanda ya san amsar ta sai annabi. In dai kai ba annabi ba ne, baka iya amsawa. Annabi ya ce, sal, ka tambaye ni. Sai ya ce, kaifa yakunul walad? Ya ake ɗaye kama da uwa ko ya kama da uba? Ya ake a haifi ɗa namiji ko a haifi ɗiya mace? Ba ni labari. Sai annabi ya ce, ma'ur rajuli abyadu, maniyin ɗa namiji fari fat ne, fari kar, wa ma'ul mar'ati asfaru, maniyin ɗiya mace fatsi fatsi ne, yalo. Fa idza ijtama'a, idan mace da namiji suka haɗu, maniyin nasu ya haɗu, fa'ala maniyyar rajuli, fa'ala maniyyu rajuli maniyyal mar'a. Idan maniyin ɗa namiji ya riga maniyin ɗiya mace zuwa, azkara bi iznillahi, sai a haifi ɗa namiji amma da izinin Allah. Fa idza ala maniyul mar'ati maniyyar rajul, idan maniyin ɗiya mace ya riga na ɗa namiji zuwa, anatha bi iznillahi, sai a haifi ɗiya mace da izinin Allah. Sannan a nan ne ake samun ashabahu, ɗa ya kama da uwar shi sak, ko ya kama da ubansa sak. Sai ya ce, sadakata, ya ce tabbas ka yi gaskiya, wa innaka lanabiyyun, kuma wallahi kai annabi ne tabbas. Yanzu mai muke saurare? Ya shiga musulunci. Kawai sai ya juya ya tafiyarsa, bai musulunta ba saboda bala'i. Shi yasa annabi ya ce, lau ta ba'ani, a wata riwaya, lau amana bi asharatun minal yahud, da an samu Yahudawa ƙwara 10 kadai sun yi imani da ni. Duk iya wa'azin manzan Allah bai samu ba Yahude 10 ba. Ya ce da na yi nasara an samu ba Yahude ƙwara 10 kacal ya yadda da ni, la'amana yahudu kulluhum jami'an, da Yahudawa gaba ɗaya sun yi imani. Amma duk salon wa'azi da kyawawan halaye da iya kira na manzan Allah, bai samu ba Yahude 10 wanda ya yadda da shi ba har ya koma ga Allah. To waɗannan mutanen haka suke. Shi yasa idan suka so yau su burkuta duniya, za su burkuta ta. Yanzu wannan yaƙin da ake yi, Iran ce fa, Iran ce take kai wa Saudiya hari, tunda a cikin ƙasanta take harin inda dukiyoyin Amerikawa suke, ko ba haka ba? Iran ce ke kai hari Bahrain, Iran ce ke kai hari Dubai da Kuwait. Har yanzu ba su fara ramawa ba. To har yanzu ba a yi ma Yahudawan abin da suke so ba. Abin da Yahudawan suke so, Saudiya su fara ramawa, sai Gabas ta Tsakiya ta rincaɓe. Tunda a yau idan da hari zai tsananta a ƙasar Saudiya, akwai ƙasashen da dole za su shigan ma Saudiya faɗan, ba wai domin shugabannin ba, a'a, domin darajar ƙasar. Jama'a, muna gane wannan? Su kuma abin da suke so, yaƙi ya kaure tsakanin ƙasashen da suka yadda ma da manzan Allah. Jama'a, muna gane wannan? Har yanzu ba su kai inda suke son su kai ba, har yanzu haƙansu bai cimma ruwa ba, da sauran tafiya. So don haka ‘yan uwa, dole ne mu zamanto muna kiyayewa, muna taka tsantsan da sharri irin na Yahudawa, duk da cewa sun riga sun harbe mu. Muna ganewa? Sun riga sun harbe mu ta inda kake zato da inda baka tsammani. Mafi yawan sharrin da musulmi suke fadawa ciki a yau, suna fadawa ne sakamakon Yahudawa. Daga cikin abin da suka yi mana, sun yi tsarin da babu yadda za a yi mu sake hukunci da Alkur'ani, sai dai mu yi demokradiyya. Ita kuma demokradiyya, matuƙar ana yin demokradiyya, al'umma ba ta zama lafiya. Hayaniya, rigingimu, ka ce na ce, wannan wancan wane, haka za a yi ta yi. Jama'a, muna gane wannan? So da haka in baka san waye ba Yahude ba, to ba Yahude iyakar bala'i kenan. Wannan magana kila da ba za a gane ta ba inda na wuce. Wanda ya ce Allah matalauci, Allah matalauci ne, mu ne mawadata. Yanzu wata maganar in ba Allah mai haƙuri ba ne ya siffanta kansa, wallahu gafurun halim, Allah mai haƙuri ne. Malam, wannan magana kaɗai ba ta isa Allah ya narke duniya ba. Akwai wani abu a duniyan nan wanda ba na Allah ba? Amma ka duba Allah ka ce mai matalauci. Yaya? Ka duba Allah ka ce wa Allah matalauci, mu ne mawadata.
Kaga wannan iyakar fusata Ubangiji kenan. Jama'a, muna ganewa? An kai ƙarshe wurin fusata Ubangiji. Babu ko shakka wannan aya za ta karantar da mu wa'idullahi lil mushrikin, yanda Allah ya yi wa mushrikai alkawarin narkon azaba. Alkawarin me? Narkon azaba. A ƙarƙashin wannan aya, Sa'id ibn Jubair ya yi riwaya daga malaminsa Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce lokacin da Allah ya saukar da faɗinsa, man zallazi yuqridullaha qardan hasanan, wa zai ba Allah rance, rance mai kyau? Ai ba Allah zai sako ya karɓa ba. Bi ma'ana, wa zai gina masallaci? Wa zai gina makaranta addini? Wa zai yi gidan marayu? Wa zai sai ƙur'anai ya rabar? Wa zai ɗauki nauyin masu wa'azi? Man zallazi yuqridullaha qardan hasanan, wa zai ba Allah rance, rance mai kyau? Fa yudha'ifahu lahu adha'afan kathira, idan Allah ya tashi biyan shi zai nunka masa nunkin banunki. Suka ce to dama ubangijin naka matalauci ne, neman bashi ma yake yi, to yanzu mun gane. Sai Yahudawa suka ce iftakara rabbuka ya Muhammad, ya kai Muhammadu, Ubangijinka ya talauce, fasara ko sai ya zamanto yas'aluna ko yas'alu ibadahu alqarda, yana neman bayi su bashi bashi, yana neman rance daga wurin bayi. Yanzu ka duba ka gani, idan Allah ya ce mu yi wani abu, abin zai amfani Allah ne? Ba nan muka karanta da ku ba hadithul qudusi, Allah ya ce ya ku mutane, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, ya ku mutane, da dai a ce na farkonku da na ƙarshen ku, aljanunku da mutanenku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, za su kasance a irin zuciyar mutum mafi tsoron Allah cikin ku, mutum mafi tsoron Allah. Allah ya ce ma za da zalika fi mulki shay'a, wannan bai ƙara komai a mulki na. Da dukkanmu za mu zama masu tsoron Allah kamar yadda manzon Allah yake, mu zama masu kirki irin manzon Allah, wannan bai ƙara girman mulkin Allah daga yadda yake. Ya sake cewa lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da dai na farkonku da na ƙarshenku, aljanunku da mutanenku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, za su kasance irin zuciyar mutum mafi fajirci a cikinku. Allah ya ce ma na ƙasa zalika fi mulki shay'a, wannan ba zai rage mulki na da komi ba. Ɗa'aka ba ta ƙaran Allah da komi, saɓonka bai ragar Allah da komi. Ya ce illa kama yanqusul mikhyatu idza udkhila al-bahr, sai dai abin da allura za ta rage in an shigar da ita cikin me? Cikin teku. Da Allah ta'ala ya ce mu yi layya, mu yi hadaya, mu yanka ragon suna, sai Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم.
Allah ta'ala ya ce lan yanala Allah luhumuha, naman layyanka ba zai tashi yayi gudu ya je wajen Allah ba, naman ba zai amfani Allah ba, jinin da ka yanka layyan bai amfanan Allah, walakin yanaluhu taqwa minkum. Tsoron Allah da kuka ji kuka yi wa Allah biyayya, ya ce ku yi kuka yi, tsoron Allah ne zai je wurin Allah. Jama'a, muna gane wannan? So Allah baya neman amfani a wurinmu. Da Allah ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Sai ya ce wa man kafara.
ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Allah ta'ala ya ce walillahi ala nasu hijjul baiti, Allah ya wajabta wa mutane ziyartar ɗakin sa mai alfarma, ɗakin Ka'aba, amma ga wanda ya samu iko. Sai Allah ya ce wanda ya samu ikon, wa man kafara, wanda ya butulce ga ikon amma ya ƙi zuwa, fa inna Allah ghaniyun anil alamin, Allah wadace yake game da bayi, domin Allah ya ce ka yi abu ka ƙi, baka rage Allah da komi ba. Jama'a, muna gane wannan? In za mu kawo irin waɗannan, ai suna da yawa. To don haka su da yake fanɗararru ne, Yahudawa ‘'ya'yan birai ne, to kaji ‘'ya'yan aladu haka suke.
Sai suka ɗauki magana mai muni, sai suka jingina ta zuwa ga Allah. Kamar yadda aka samu Abubakar ne Siddiqu, kamar yadda Abdullahi dan Abbas shi ke ba da wannan labari. Abubakar Siddiq shine babban aminin manzon Allah. Ana gane wannan ko? Yawwa, ai ba washe ya ce maso uwa ya so me? Ya so 'ya'yanta. In dai kana son annabi da gaske, to ka so manzon Allah. Idan an ga kana suka Abubakar, to an san mutumin banza ne kai. A ƙwarai kuwa, ai kullum ina muku wannan misalin. A ina ne za a ce babanka yana da abokai mutanen kirki, annabi yana da abokai mutanen banza? Akwai hankali a nan? Zai yiwu a ce matar ubanka mutum mai kirki, matar manzon Allah ba ta ƙwarai ba? Akwai hankali a nan? A ce kai yanzu babanka yana da darajar da Allah zai bashi mata ƙwarai, amma ya ba annabi ba ta ƙwarai ba? Akwai hankali a nan? Ai ba zai yiwu ba. Jama'a, muna gane wannan? Bai yiwuwa. Shi yasa babu ciwon da Yahudawa suka ji mana wanda ya illata al'umman musulmi ya raba ta gida biyu irin ƙirƙiro mana Shi'a. Ƙirƙiro mana me? Shi'a. Kuma ga su liƙe da mu. Ka karanta littafin da ake ce mishi Talbis Iblis na Ibnul Qayyim al-Jawziya, ya ce waɗannan 'yan Shi'a wanda ake ce musu Rafida, ya kawo cewa sun kasu gida 12. Mafi kafirci a ciki su ne Shi'a Alawiya, wanda suka ce innar risalata kanat ila Aliyin wa inna Jibril akhta. Wai Alƙur'anin nan an aika shi ne zuwa ga Annabi Aliyu, sai mala'ika Jibril ya kuskure kai wa Annabi Muhammad. Yanzu ya za a yi kabar wannan a musulunci? Dole ka yadda wannan kafiri ne, don ya kafirce ma ayoyin Alƙur'ani. Allah ya ce Muhammadun Rasulullah. Kaga ai magana ta ƙare. In dai Alƙur'anin nan ne, wa ma Muhammadun illa rasulun.
وما
Ai Allah ne sai ka kawo su.
إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Allah ya ambaci sunan manzansa Annabi Muhammad wurare guda biyar cikin Alƙur'ani, irin su ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, da wanda malam ya karanta wa ma Muhammadun, da allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla amalahum wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Wani wuri Allah ya kira shi da Ahmadu, sigatul mubalaga. Muna ganewa? To Allah ya ce manzansa shine Annabi Muhammad, kalma da kalma. Kai kuma ka ce innar risalata kanat ila Aliyin wa inna Jibrila akhta. Kaga wannan kafirci ne. Sai kuma yan Amriya, su kuma suka ce a'a, sun yadda annabi annabi ne, sai dai inna Aliyan sharika Muhammadin fi amrihi. Annabawa biyu Allah ya aiko, da Annabi Aliyu da Annabi Muhammad, kamar yadda Annabi Musa yake da Annabi Haruna. Kaga can cewa aka yi izhaba ila Fir'auna innahu taga, amma babu inda Allah ya magana da annabi ya kawo siga na mutum biyu. Allah bai haka ba. Kaga wannan shi ma kafirci ne. Jama'a, muna gane wannan? Sai na uku, su ne 'yan Shi'a masu kalmar Shi'a wanda suka fi yin suna. Su kuma suka ce sun yadda da annabcin manzan Allah, amma Aliyu shine khalifarsa, don haka su Abubakar dai 'yan kwacin mulki ne. To matsala ce aka shuka mana, kuma Yahudawancan ne suka shuka. Wanda ya kashe Umar dan Khattabi ai ɗansu ne, suka aiko shi ya musulunta, yana nan yana zama cikinmu. Ba wai kawai da mutum ya zo musulunta za mu amince da shi ba, mu miƙa mai abubuwa, zai illata ku ya wuce. Ba kowa ba ne musulunta da gaske. Da ya zo ya gama abin da zai, ya gama shiryawa, ya gama tsarawa, saboda Umar ya gagari duniya, wani irin khalifa ne da ya ƙarfi. Lokacin Umar ne muka kama duniya gaba ɗaya, gabas da yamma, kudu da arewa, ko ina duniya. Muka karya Farisawa, muka karya Romawa, muka zama mu ne super power. Suka ce to ba za a iya karya mu ba sai an raba mu da Umar. Shine aka turo wanda ya soke Umar, Abu Lulu Atal Majusi. Abu Lulu Atal Majusi, kaga Almajusi asalinsa dan Farisa ne, mutumin Iran ne, yan bautar wuta ne. Don asalin masu gwamnati su ne Farisawa kafin zuwan musulunci. Mu karya su muka yi. Don haka Farisawa har gobe suna jin zafin abin, mun karɓa mulki daga hannunsu. To wannan Abu Lu'lu'a wanda ya kashe Umar, yanzu har bikin ranar tunawa ake da shi a Iran, bikin ranar murnan hidimar da yawa duniya ta kashe Umar. A Iran ana yin wannan duk shekara.
Kaga wannan masifa ce suka sako mana cikin addini. Idan ka karanta littafin Alfarqu Bainal Firaq na Abdul Qahir Ibn Tahir At-Tamimi Al-Isfirari, yake cewa al'umman musulmi, hatta ahlus sunnati wal jama'a, yace thamaniyatu asnaf. Yace ahlus sunna tun a lokacin safa, an haife shi a qurunul mufaddala, shekara 300 farko, ya rasu a shekara 400 farko. Amma yace ahlus sunna wal jama'a sun kai kala takwas. Sai ce muttafiquna fil usuli, sun ittifaqi a asali, a tauhidin su ɗaya ne, amma mukhtalifuna fil furu', sun saba a wajen furu'a, kamar yadda Shafi'i zai saba da Malik, kamar yadda Malik zai saba da Abu Hanifa. Ya ce akwai wannan sabanin to a wancan lokacin. Kaga wannan ba matsala bane. Amma ina ne matsala? A saba a aqida. Yanzu a ga da ka ce Iran ta yi laifi, sai al'umma ta yo kanka, saboda ai bata san waye Iran din ba, bata san illarta ba. Duk da ni dai wannan ce matsayata, ko da yaƙi suke tsakaninsu, Majusawa da su da Yahudawa, to sai dai mu ce su Majusawan su yi nasara, in ya so daga baya a zo a gaya za a warware. Amma dai ka sani yadda wancan za su illata mu, su waɗannan su ne kulkinsu na dukanmu, domin ai waɗannan sun ce suna cikinmu. Ba wanda ya fi illa. Inda sun ware mun san ba su cikinmu, ai faɗansu ba mai wahala ba ne. Amma tun da sun shigo cikinmu kuma, mu ba za mu iya tafiya da su ba. In Allah ya yarda, in ba na mance ba, da izinin Allah zan kawo kamar clip guda uku zuwa biyar in kunna ku ji da kunnen ku da harshen Hausa, banda wanda aka yi na Larabci, su suka fi yawa da illa. Wanda ko jiya ina kallon mutumin nan, mutumin Konni ne nan Nijar, dan Shi'a ne, yake cewa yana mai ba duniya tabbas Aisha fasika ce, kuma yana ba duniya tabbas Aisha ita ce ta nemi wancan sahabin da alfasha, yana ba duniya tabbas Aisha ita ta kashe manzon Allah. Ya kawo irin wannan, ya ce munafunci ku daina yi, ku fito fili ku gaya duniya aƙidan mu. Kaga shi sauƙinta yana faɗin gaskiya. Mu irin haka muke so, saboda kaga ai bai wahalar da mu ba. Amma wanda ya zo aka ce suna yi, ya ce ba su yi, ya za ka yi da shi? Ko ba haka ba? Amma haka suke maganganu masu datti, masu ƙazanta. Allah fa ya saukar da Suratun Nur, tun daga suratun anzalnaha wa faradnaha har ayoyi sama da 10 Allah ya wanke Ummuna Aisha. Idan Allah ya ce wane mutumin kirki ne, ka ce ba mutumin kirki ba ne, ya zama raddun alallahi, war raddu alallahi kufurun. Idan Allah ya ce wane na ƙwarai ne, radiyallahu anhum wa radu anhu, ko ba haka ba? Kai ka ce a'a, yanzu Allah ya yi magana, ka maida wa Allah magana. Maida wa Allah magana kuma kufurun ne sarihun. Muna gane inda illa take? So akwai haɗari ba ɗan ƙanƙane ba. Shi yasa akwai buƙatar a yi karatu na aƙida. To amma al'umma tun da nesa take da aƙidar, yawa wanda bai san baki ba, in ka ce aƙida ya kalle ka, sai ga kamar kai kai ne aƙida. Kana magana aƙida na kallon ka, me aƙida? Allah sarki, wani ma ya ce ba abin da ya kawo fitina cikin al'umma sai rabe-raben aƙida. Shi a tunanin shi rabe-raben aƙida shi ya kawo fitina. To yanzu kai in aka ce ba rabe-raben aƙida, kai da mai zagin matan manzon Allah aƙida ku ɗaya, an maka adalci? Amma adalci? To haka abin yake tafiya. Amma duka wannan wai ina so in kawo muku cewa yana faruwa ne sakamakon aikin da Yahudu suka yi. Mun fahimci wannan? Aikin nawa ne? Na Yahudu ne. Amma su za su koma gefe sai su turo ku. Ka je ka duba yadda aka yi kamfen ɗin Trump, babu wanda ya fi ba da taimako Trump ya ci zaɓe irin Isra'ila. Su kuma suna da buri ne guda ɗaya kawai, idan ya zo ya tsoma Gabas ta Tsakiya cikin faɗa. Asali rigimar tasu Saudiya suke hari. To amma Saudiya ba ta faɗa da kowa, ita ƙasa ce mai zaman lafiya, ibada ta sa a gaba, ba za a iya faɗa mata ba babu dalili. To yanzu ya za a yi a haɗa ta faɗa da Iran? Idan aka ƙwarai kuwa, yanzu misali Iran ta jefa rocket sama da rocket 5,000 a wannan faɗan da aka fara, sama da rocket 5,000, amma bata jefa 1,000, bata jefa ƙwara 1,000 a Isra'ila ba. Duk ta fi jefawa a Bahrain, a Kuwait, a Qatar, abin nan, sai kuma Saudiya. Me yasa yawan rocket ɗin ya fi yawa a nan? Laifinsu shine Saudiya tana da wasu base, cibiyoyi na sojoji na waɗancan mutanen a wurin. Kamar yadda ina cikin wanda ya ɗauki zafi, ko ba haka ba? Don koda ina tare da kai a aƙida, ba na goyon bayan ka a zalunci, tunda Allah ya umarce mu kada mu goyi bayan zalunci. Idan Saudiya ce ta ba da damanta a zo a yi faɗa da Iran, ba za mu goya mata baya ba, don ba daidai ba ne. Ko ba komi, neman faɗa baya da alkhairi a musulunci. To amma shugaban, ko ka ce ministan harkokin waje na ƙasar Saudiya, da kansa ya fito ya bayyana wa duniya cewa su ba su ba da izini a yi amfani da saman ƙasar Saudiya a kai ma Iran yaƙi ba, ba da izinin su ba ne. Sannan wannan cibiyoyin sojojin ba yau suke ba, tun lokacin faɗan Saddam Hussein suke. Kuma asalin zuwan su an kawo su ne don su kare mutanensu da aka ɗebo injiniyoyi su yi aiki. Sai suka ce suna buƙatar security, ba su yadda da ƙwarewan 'yan jami'an tsaron Larabawa ba, a kawo musu nasu daga ƙasarsu. Duka dai neman hanyar su shiga ina? Su shiga ƙasar. To ala ayyi hal, babu yadda za a yi mu fifita wata ƙasa akan ƙasar Saudiya, saboda babu ƙasar da ta kai Saudiya addini har yau har gobe. Amma kuma muna damuwa yadda muke ganin al'amura suna canjawa daga daidai zuwa kurakurai. Wani abin ba mu sani ba ne don muna nesa, ba mu san uzurinsu ba, ko ba haka ba? Suna da uzuri, ba lalle mu sani ba. Kuma mu ba za mu san ƙasar Saudiya ba kamar yadda waɗanda suka yi karatu a cikinta suka santa. Ba lalle mu san wasu abubuwa na siyasarta ba. Amma dai ka sani, ko ba jima ko ba daɗe, Iran dai ƙasa ce ana kiranta jamhuriyar musulunci, haka suke kira. Amma babu yadda za a yi wannan ƙasar tewa musulunci hidima, sai dai ta hidimta wa manufofin Yahudawa, kuma ko ta sani ko bata sani ba. Yanzu yadda take ta ɗauki sati guda tana kai musu hari, idan ransu ya ɓaci suka fara ramawa, an riga an me? An riga an kace me? To shikenan, buƙata ta biya, an samu yadda ake so. A to za ka zauna ne a kashe ka? Ka zauna a kashe ka? Ai dole ne za ka mai da martani ne. Ai misali, idan cibiyar sojojin suke son karyawa, ai sun karya, to sai su bari haka ne, sai su bari su tunkaruwa abokiyar fada, ita ce Isra'ila. Kaso 90% na makaman da aka harbo, Amerika ta harbo ƙasar Iran, daga Isra'ila aka harbo su. Ina ne ya kamata ya zama target? Nan ne. Ya ba mun gane wannan. Amma ko gobe idan Saudiya ba ta yi daidai ba, ba za mu goyi bayan ta don muna aƙida ɗaya ba. A'a, za mu goyi bayan gaskiya ne, kuma kowa yake kan gaskiya, ko da ba musulmi ba ne. An fahimci da abin yake? Amma a irin wannan yanayi, babu ko shakka akwai matsala da ana buƙatar yin addu'a. Wannan fitina da ake ciki, Allah ya magance ta, Allah ya hura, ya zuba mata ruwa, masu hura wuta su ci kunya, a samun wannan matsala ainihin ta wuce. To wannan na kawo mana magana shi Abubakar ne Siddiƙu da ya samu wani Bayahudi da ake ce mishi a Finhas. Wannan Finhas malami ne cikin Yahudawa. Ya kira shi cewa, me yasa ba za ka yi imani da manzon Allah ba bayan ka san manzon Allah gaskiya ne? Ko ba ba? Me yasa ba za ka yi imani da manzon Allah ba? Innaka la ta'lamu anna Muhammadar rasulullah. Ka san cewa Muhammadu manzon Allah ne. Kada ja'akum bil haqqi min indi, ya zo muku da gaskiya daga wurin Allah. Tajidunahu maktuban, kun same shi rubuce cikin Attaura, kun san wane ne Annabi Muhammad. Ga amsar da ya bayar, ya ce: wallahi ya Ababakar, ya ce ina rantsuwa da Allah ya kai Abubakar, ya ce ma bina ilallahi min hajati, ba mu da bukatan Allah ka matalauci. Wa innahu ilaina la faqirun, shi Allah naka buƙata yake da shi, bashi ma yake nema a wurinmu. To Abubakar da kake ganin shi mai sanyi, a'a, sanyin Abubakar in ba taɓa Allah ba ne. Amma da aka taɓa Allah, ya ɗauki hannu ya dalla ma wannan malamin Yahuda, ya dalla masa mari. Faɗan sai da ya kai gaban manzan Allah. Annabi ya ce wa Abubakar, me yasa ka mare shi? Ya ce, ya Rasulullahi, ya zagi Allah ne. Eh, a ƙwarai, ai haka ake yi. A to wani ɗan ƙaramin ɗan iska ya zagi Allah ko ya zagi annabi, in kuka gyara shi sai a yi magana ta manya da manya. Ai kana aje wawanka dan wawan wani, idan ya tafka maka wauta, ka turo wawanka ya masa wauta, Sai a zo a yi magana ta masu hankali. Idan ba ka da wawan, yaushe ne abu zai yi? Kai ma kawai ka aje wawanka. Yawwa, da ya sako karen shi, saki naka, a cicciji juna daga ba ci akai kai kai ku zo a yi maka to a manya su shigo ciki, to shikenan, a bari, a bari. In ba haka ba, ina abu zai yi? Ai abun ba zai tafi ba ai, ko ba haka ba? Ina ganin wani Kirista da Kirista a TikTok nake ganin wannan suna tattaunawa, wai me yasa Musulmi suke zama harsh idan wai daga an yi insulting Muhammad sai su kashe mutum? Sai shi ɗayan ya ce, Why the insult from the first place?" Arne da arne, me yasa sai an yi insult ɗin? Ya ce, yanzu da muke zama ni da kai, idan na insulting babanka zaka ji daɗi? Sai ya ce, "Muhammad is their father." E, shi fahimta father mu ne, mun yadda, ko ba haka ba? Sai aka batta haka. Kaga yanzu wannan arne da arne, amma arne mai ɗan hankali da mahaukacin arne, ko ba haka ba? In ka tashi yaren da za ka yi musu, irin yaren da suke ji. Wallahi mun yi kira ga gwamnati ko a wannan majalisin, matukar gwamnati ba ta yi doka ba mai tsauri akan wanda ya zagi addinin wani, ba ma zagin Annabi ba, zagin addinin wani, wallahi wata rana ana kallo ƙasar na za ta narki. Akwai abin da Musulmi ba sa haƙuri a kai. Abin da na san baka so, dole sai na yi, dole sai an yi haka. Wace irin ƙasa ce wannan? Ba bukata. Yanzu Abubakar ne wannan, sarkin haƙuri, wanda duniya ta shaida haƙurinsa da kawaici, amma da ya ga bai iya haƙuri, an kira Allah talaka, sai da ya mari. E, ƙarshe dai aka je gaban Annabi aka yi sulhu, amma dai fa bai hudan ya maru. Shikenan kawai, yawa an wuce wurin, ya maru. So don haka Allah ta'ala ya ce, laqad sami Allahu qawlan ladhina qalu, Allah ya ji lafazin waɗanda suka ce inna Allaha faqirun, Allah matalauci ne, wa nahnu aganiya, mu ne mawadata. To kaji Allah ya ce sanaktubu ma qalu, za mu rubuta abin da suka faɗa na wannan magana mai tsada mu ajiye ta. Wannan tahdidun ne wa wa'idun, jan kunne ne da kuma ainihin narkon alkawarin narkon azaba. Walihada, don wannan ne ma qaranahu ta'ala bi qaulihi, sai Allah ya haɗa girman laifin kiran Allah talaka da kuma kashe annabawa. Sai ya ce wa qatlahumul anbiya, da kashe annabawa da suke bi gairi haƙƙin, ba da haƙƙi ba. A'a, dama akwai wani haƙƙin da zai sa kashe annabi ne? Babu shi. Bi ma'ana dai Allah yana nuna ma kisan da suke wa annaba, su ma sai sun kashe su. Su ne Allah ya faɗa cikin farkon Suratu Ali Imran, shafi na 2, innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna nabiyina bi
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Allah ta'ala ya ce innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi, lalle waɗannan wanda suke kafirce ma ayoyin Allah, wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqqin, suke kashe annabawa, kaga ana yi kenan ba tare da wani haƙƙi ba. Shi yasa ƙarƙashin wannan aka kawo hadisin da qatalat Banu Isra'ila, su dai Yahuda wannan sun kashe annabi 12 da safiya, gari na wayewa daga wa'azi aka kashe annabi guda 12. Nan aka samu ɗalibansu mutum 72 suka shiga aikin wa'azi, su ma aka kashe su da yamma, aka samu mutum 140 suka shiga aikin wa'azi. A ƙwarai kuwa, ka je Suratu Yasin, ko ba haka ba? Eh, ai wa'azin yake yi aka kashe, yace ya laita qaumi ya alamun bima ghafara li
قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
bima ghafara li rabbi. Duk yadda za ka yi, kisa bai sa a daina wa'azi, kashe annabawa bai sa an daina wa'azi ba, ko ba haka ba? Yunkurin kashe annabi sau nawa aka yi, Allah ne bai yadda ya mutu ta hanyar kisan ba. Har raƙumi 100 an sa ga wanda ya kawo kan manzan Allah, raƙumi 100.
Raƙumi 100, wanda ya kashe annabi za a ba shi raƙumi 100. Don haka aka batsama wani wanda yake da kunata sai da ya gano inda annabin yake. Amma kafin ya zo, Allah ya kawo tantabara ko kurciya ta yi gida. Allah kai, fallahu khairun hafiza, Allah mai kariya ne mala. Duk fa wannan gwagwarmaya Abubakar da shi aka yi. Allah ya ce thaniya ithnaini idh huma fil gari, Abubakar ɗin.
هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
To, ala ayyi hal, wannan da kissa kowa ya santa. Jama'a, Allah cikin ikonsa ya yi mana wani taimako. Me ya taimakon da Allah ya mana? Allah ya sanya gaskiya wadihan wuduhu shams. Babu wata aƙida da zaka ga ba a da abun ɓoyewa a cikinta a yi ma taƙiyya sai aƙidar sunna. Ko ba haka ba? Ba mu da wani littafi da muka ɓoye. Babu wanda zai iya kawo littafinsa masallaci haka ya karanta sai Ahlus sunna. Har yau ba masallacin da ake karanta Jawahirul Ma'ani na yan ɗariƙa. Littafinsu ne, ba su karantawa. In kuma an karanta musu a faɗa, saboda a cikin littafin babu kalmomin da babu na kafirci. In za a karanta matsala ce. Idan ka karanta littafan Shi'a a duniya, za ka gane cewa musulunci bai da matsala kamar Shi'a. Kwarai kuwa. Wannan wanda aka kashe, Kamini ɗin nan, akwai Khumaini, akwai Kamna'i. Asalin sunan Khamina'i ne da Larabci, Kamna'i din wajen masu rubutu suke kuskure. Wannan mutum da aka kashe ya gaji Khumaini. Shi Khumaini yana da littafi da ya ce mishi Kisasul Anbiya, wanda shi ya juyin juya halin aka yi wancan ya wuce. Ya ce, ina so ku sani ya ku Iranawa, mu fa Allahn da Abubakar ne, Muhammadu ne manzansa, ba shine Allah ba. E, annabin da Abubakar ne shine abin nan ɗinsa, khalifansa, ba shine namu. Karatu ne mutane ba sa yi. Karatu ne mutane ba. Littafin da ya rubuta da kansa, akwai ɗan gidansu da ya fanɗare, Al-Musawi, ya rubuta littafi Lillahi Thumma Littarikh. Shi ɗan gidan mulkin ne, ya ga abin da ake yi ɓarnar ta yi yawa, ya fito ya tona asiri, sai ya rubuta littafi Lillahi Thumma Littarikh. An yi lokacin da in an ganka da littafin nan kwananka ya ƙare. Lillahi Thumma Littarikh, ko yanzu ya samu yake da shi a kasuwa. Ɗan gidan ne, ƙarshe dai kashe shi suka yi. Amma dai ai ya bayyana wa duniya mai hakikanin bakar aƙidar da ke gidan. Jama'a, muna gane wannan? Amma uzurin da muke ba al'ummar mu, ba su san abin da ya kamata su sani ba, kuma al'umma ta ƙi yin karatu. Yanzu a sa karatun aƙida ana yi, karatun tauhidi tsakanin magariba da isha'i, duk sai mu watsi mu bar masallaci ba kuwa. Kuma dan mu ake yi, dan mu gane haɗarin, sai mu watsi. Ba haka muke yi ba? Ka ga masallaci malami yana karatu, bai neman komi a hannun kowa, amma a ƙi zama. Bai neman komi a wurin kowa, so yake taimake ku ku gane Allah, ku gane manzan Allah, ku gane musulunci ingantacce, amma sai ku ƙi zama. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka ‘yan uwa, faɗin da Allah ya ce wa qatluhumul anbiya, da kashe annabawa da suke yi, sai Allah ta'ala ya ce wa naqulu dhuqu azabal hariq, za mu ce ku ɗanɗane azaba ainihin mai kuna. Zalika bima qaddamat aydikum, saboda abin da hannunku ya gabatar. Wa anna Allah laysa bi zallamin lil abid, Allah bai kasance mai zalunci ga bayi ba. Za a ce musu ranar tashin alkiyama, ana wulaƙanta su cewa ku shiga wuta. Wallazina qalu, wanda suka ce inna Allah ahida ilaina, Allah ya lamunce mana, Allah nu'mina li rasulin. Wai Yahuda suka ce Allah ya lamunce musu, ya yarda cewa kar su yi imani da wani annabi hatta ya atiya na bi qurbanin ta akuluhun nar, har sai ya zo mana da wata sadaka da wuta za ta zo ta cinye. In kana so mu yadda kai annabi ne, ka ba da sadaka, sai wuta ta sako daga sama ta cinye. Wanda da haka ake yi zamanin wasu annabawa, amma kowane annabi da irin shari'arsa. To idan kai haka za mu yadda cewa ya kai annabi ne. To sai Allah ta'ala yake cewa qul qad ja'akum rusulun minkum min qabli, ai annabawan sun zo muku kafin ni, bil bayyinati, da hujjoji, wa bil ladhi qultum, sun zo da abin da kuka faɗa na wutar ta zo ta cinye. An yi ai Falima qataltumuhum in kuntum sadiqin. To me yasa annabawan da suka zo muku da abin da kuka nema na hujja kafin ni, da suka zo muku da abin da kuka nema din kuma sai da kuka kashe su? Kenan ni ma ko na zo da shi sai kun me? Ba yadda za ku ba, ko ba haka ba? Ni da ma ba cikin ku nake ba, an fahimci magana? Annabawan da suke cikin ku suke, yaran ku ne, kabilar ku ce, Banu Isra'ila ne, sun zo muku da hujjojin da kuka nema, amma ba ku yadda ba sai da kuka kashe su. Falima qataltumuhum, me yasa kuka kashe su? In kuntum sadiqin, in kun kasance ainihin masu gaskiya. Sai aka ce wa Annabi Muhammad, ana lallashin sa, fa in kazzabuka, in sun ƙaryata ka ya kai Annabi Muhammad, faqad kuzzibat rusulun min qablika, ai an ƙaryata annabawa kafin ka. Ja'u bil bayyinati, sun zo da ainihin hujjoji, wa biz zuburi, sun zo da littafai, wal kitabil munir, da littafi mai haskakawa, duk sun zo da shi. Don haka in ma an ƙaryata ka dai, to ba kai ne farkon wanda aka ƙaryata ba, an ƙaryata annabawa kafin zuwanka. Yan uwa, Allah cikin ikonsa ya azurta mu da ziyaran shugabanninmu ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, shugabanninmu na majalisar agaji. Insha Allah za mu dakata a nan, za mu ba da abin magana gare su. Na san ba za su rasa saƙon da suka zo mana da shi ba. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Muhammad Awal Ma'az, Deputy Director, Admin and Finance. A tare da shi akwai legal na majalisar agaji, barista, shine mai wanda ya zo a mufti, shine barista majalisar agaji, deputy barista, deputy legal. Sai Muhammad Abbas, shine senior group leader na majalisar agaji na Abuja. Sai ni mai magana, deputy organizing secretary na FCT, Sa'idu Adam, shine muka kawo wa shi wannan majalisi na malam ziyara. Ƙarƙashin nan zan miƙa abin magana ga shi shugaban tafiya, watan Muhammad Awal Ma'azu, deputy director, domin ya bayyana ainihin musabbab na zuwan shugaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu ikon kawo wannan ziyara don ganin karatun da ke gudana a wannan masallaci. Ba don komai ba, ba ma tare da ku a nan, amma muna sauraren abubuwan da ke gudana a kafafen yada labarai, wanda muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sakaya da alkhairi. To kamar yadda ga malam ya dage wajen gudanar da tafsiri da kawo misalai, wanda duk abin da za a yi na misali, in aka kawo misali na kusa da kai kafi ganewa, sabanin a kawo misali na nesa. Duk misalin da aka ce an kawo shi kusa da kai kafi gane me ake nufi. Abin da muke buƙata ga al'umma gabaki ɗaya mu sani, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya baya mana cewa innal ladhina amanu wa amilus salihat. Bayan ka yi imani sosai, kai aiki na ƙwarai, shine zai sa imanin ka ya karu. Shine yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imani na karuwa ne da yawan ƙara aikinka na alkhairi, imani na raguwa ne ta rage aikinka na alkhairi. Ga wata mai alfarma da muke ciki, bayan Allah, ƙasanmu na buƙatan addu'a, duniyan ma kanta tana buƙatan addu'a. Ikai ikai kai kanka a gidanka kana buƙatan addu'a na shiryan zuri'a. Don haka mu amfani da wannan dama mu yi ma junan mu fada, mu tuba ga Allah tabaraka wa ta'ala, mu yi kuka ga Allah tabaraka wa ta'ala don ya yaye mana musibin da muke ciki. Mu yi addu'a na matan alkhairi ko da wani lokaci, domin watan Ramadan lokaci ne na karɓan addu'a kowane lokaci, ba kamar sauran lokuta na wanda ba Ramadan ba, a ce sai ana ruwan sama ko idan ƙarshen wato uku na ƙarshe, daren ƙarshe kenan, an Garba dare uku lokacin karɓar addu'a, ko bayan kiran sallah, ko bayan liman ya zauna akan mumbari, da sauran abubuwa da ke kawowa na lokutan karɓar addu'a da dama. To amma Ramadan duk lokacin da kake da shi ka tsaya ka yi addu'a, kuma farko ka fara istighfari na tuba ga Allah tabaraka wa ta'ala. Da fata Allah ya karɓa mana.
Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara albarka ga wannan majalisi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya alkhairi ga malam da kuma alarama. Alarama, ka ji kana nan. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka da alkhairi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara mana masu hazaƙa irin su, ya kuma ya kare mu daga dukkan sharri na duniya da lahira. Abubuwan da ake karantar da mu, Allah ya ba mu ikon aiki da shi, ya kuma sa ladan ya zama a mizanin mu baki ɗaya. Wannan tawaga da kamar da kaji na majalisar agaji na Abuja muni aka kawo, wanda darakta to na'am, darakta shi ma an sa shi ya je wasu masallatan tare da wasu tawaga don samun gabatar da ziyara irin wannan. Sannan ko ba komai, dole mu mika godiya ta musamman ga kwamiti na wannan masallaci, musamman ciyama na kwamiti na wannan masallaci da imam da duk sauran masu jagoranci, wanda da sanadin yaddansu ne, dan ba su yadda ma ba za a yi wa'azin ba. Kuma sannan mabiya masu saurare su ma ba da su ba, su ma kansu ba za a yi wa'azin ba. To muna roƙon duka baki ɗaya Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi, ya sa aljanna firdausi ya zama kuma gare mu baki ɗaya. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta musamman ga shugabanninmu, jagororinmu a wannan ƙungiya. Muna muku godiya, muna ƙara muku maraba. Allah muke roƙo ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya kai ku gida lafiya. Nasiha da kuka zo mana da ita, muna roƙon Allah ya ba mu ikon ɗauka da aiki da ita. Kuma muna fatan wannan ziyara lokaci bayan lokaci, bayan ziyara kuma saurare da ake yi ta kafafe, to muna sauraren gyara da lurarwa da fuskantarwa. A duk lokacin da aka yi fassara ba daidai ba, to a zo a kira mu a faɗa mana fassarar ka ba daidai ba ne, sai mu dawo gobe mu ce to malamanmu sun ce fassarar jiya ba ta yi daidai ba, tunda dama almajirai ne mu, kullum neman ilimin nan muke kai, yanzu ne muke neman ilimin, yanzu muka fara. So da haka duk lokacin da aka ji ba daidai ba, so muna fata za a kira mu a lurar da mu, a nuna mana. Wannan shine musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa addinu an-nasiha, addini nasiha ne. Imamul Barbahari a cikin littafinsa Sharhu Sunna yake cewa an-nasiha da aka faɗa a nan, wato ai ana nufin al-ikhlas, shine tsarkakewa da yi domin Allah. So muna roƙon Allah ya tsarkake mana zuciya, ya ba mu ikon yi domin sa. Yan uwa, da fatan za a yi haƙuri, kila za a ce an riƙe mu sakamakon an yi baƙi. To insha Allah yanzu za mu yi addu'a. Har yanzu tambayoyi sun ƙara tsallakawa gobe saboda yanayin lokaci. Akwai kwanan baya wasu 'yan uwa sun kawo buƙatar suna son a taimaka musu da alƙur'anai a sabon masallaci da suka gina. Sai muka yi wa 'yan uwa bayani cewa ana buƙatar taimakon alƙur'ani ga waɗanda Allah ya ba su ikon siya. To an samu wasu 'yan uwa sun sai alƙur'anai guda tara, ko ga sunan kamar yadda mai haskawa zai haska su a babi na amana. Waɗannan alƙur'anai sun iso masallaci, ga su, kuma za a hannanta su ta hanyar kwamiti. Kamar yadda aka sani, kwamiti shine yake jagorancin masallaci, kuma shine idara ke hannunsa tafiyarwa. Da haka za a danka saboda a bi tsari, a danka hannun kwamiti, kwamiti ya danka ma waɗannan bayan Allah cewa ga shi abin da suka nema, abin da Allah ya sa aka samu. Idan Allah ya sa wasu ma sun ƙaro alƙur'anan, alhamdulillah, ana so shi alƙur'ani baya yawa. Alamu a ganku tare da alƙur'ani, to alama ce ta soyayyar ku da alƙur'ani. So don haka in wasu ma sun ƙaro, ana so. Muna roƙon Allah Ta'ala ya saka da alkhairi, ya sa a mizani. Wannan aikin da aka yi, Allah ya sa a ɗauka a aljanna, Allah ya sa ya ladar ta kai har aljanna. Mu ma da muka tsaya a tsakiya, Allah ka sa mu shiga ƙarƙashin man dalla ala khairin kafa'ilihi. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala, waɗanda suke da niyya su bayar ba su samu damar su yi ba, muna roƙon Allah Ta'ala ya ba su ladan niyya ya kuma saka da alkhairi. Muna ƙara godiya, muna godiya ga shugabanninmu daga majalisar agaji ta FCT Abuja da kewaye a ƙarƙashin jagorancin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Kuma kamar yadda bai zama baƙon abu a masallacin nan ba, duk shekara a lokacin rufewa, in dai ba uzuri ba, akan samu shugabannin na ƙungiyar gaba ɗaya sukan halarci wannan masallaci domin a yi rufewar da su. Ba don komi ba, domin a gane cewa mu dai almajirai ne da muke zaune a ƙarƙashinsu, muna ƙarƙashinsu ne, kuma su ne malamanmu, su ne iyayenmu, su ne jagororinmu, su ne in mun yi abin da ba daidai ba za su kira mu su ce kaza ba daidai ba ne. Duk wanda ya rasa mai tsawata masa, wannan mutum halaka zai yi.
Ana ganewa? Bai zama laifi ba dattawan kwamiti su ce abu kaza da aka faɗa da abu kaza ba daidai ba ne. Wallahi wannan ba cin fiska ba ne, taimako ne. Muna gane wannan? Taimako ne a kira ka a ce kaza da ka faɗa ba daidai ba ne, ga daidan. Idan ya zama na babu mai ba mai tsawata maka, sai ka halaka. Kwanan nan akwai abin da abokinmu ya yi, na san duk kun gani, Alkali Abubakar Salihu Zaria, abokinmu ne, amininmu ne, ya yi wasu kalamai waɗanda ya wuce iyaka na ainihin tsarin ƙungiya na kira da hikima da uslubi mai kyau. Ɗan adam ne mutum, kuma yana kuskure. An fahimci wannan ko? To wannan abin da ya yi, sai wani al'amari ya taso, hukuma suna neman shi tunda ya shiga hurumin hukuma. Kun san ita gwamnati, in ka taɓa mulkinta akwai matsala. To ana neman shi ko ana yunkurin a kai gare shi. To amma sai aka ga ai yana da shugaba kuma yana da uba. Sai aka kira uban aka yi magana da shi, aka kira shugaban aka yi magana da shi. Ya ce, "Ku ƙyale mun shi, almajiri na ne, ni zan ɗauki mataki a kansa da kaina." Jama'a, muna gane wannan? Sai ya janye shi daga wa'azin ma, ce, "Je ka zauna ka ɗan huta tun da ka ɗau zafi." Ko ba haka ba? To wannan gata ne, gata ne jama'a. Idan ka rasa mai ma faɗa, wallahi ka shiga uku, ka halaka. Muna roƙon Allah Ta'ala ya azurta mu da waɗanda za su tsawata mana har bakin rayuwarmu, waɗanda za su nuna mana daidai, su ƙoƙarin ɗauke mu daga kuskure. Allah Ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.